Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarkashi, alhamdulillahi, bayan kashe Halilu Sububu mai gidan Bello Turji Kacalla da kuma dai Aleru yaron Bello Turji Kacalla. Amma sauran yanzu muke samun rahotannin cewa a halin yanzu runduna ta musamman sojan ƙasar Najeriya sun ƙara samun gagarumar nasarar wato dai cafke hari, wato dai cafke Buzu Kacalla. Masu saurare, kuma sannu a hankali domin jin kalar wannan labarai a halin yanzu, kamar da yadda aka yi wato dai aka cafke Buzu Kacalla a 12 ga watan Satumba shekara ta 2024, kwana 5 da suka wuce. Amma mu sai yanzu muka samu rahoton nan muke kawo muku, masu saurare, domin kuma mu kawo muku labaran kai tsaye. Masu saurare, amma kafin nan za mu so kuɗin ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mu na farko mai albarka da kuma subscribing da kuma da mana alamar kada sanarwa fa kamar haka. Alhamdulillahi, yanzu kuma labaran za su ci gaba kai tsaye. Sojojin ƙasar ta Najeriya fa yanzu sun zama gagara badaye, sun zama ƙadangaren bakin tulaye, sun zamo wato dai ƙadangaren banɗakin mataye, tona asirin mata. Masu saurare, a halin yanzu sojojin ƙasar Najeriya sun ɗau alwashi tare kuma da yaƙinin cewa sai sun kawo ƙarshen shahararren ɗan ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, wanda masu saurare a halin yanzu ake a masu yanzu a cikin kaso 80 cikin 100 an ɗauko hanyar kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla, yaron wato dai Halilu Sububu wanda aka kashe shi kawa ɓera, sannan ogan Baleri shi ma da aka kashe shi. To masu saurare, yanzu dai kai tsaye bari mu je ga abin da ya kawo mu, wato dai al'amarin Buzu Kacalla. Masu saurare, yanzu muke samun wasu zafafan kyawawan maƙudan takaitattun rahotannin cewa sojojin ƙasar ta Najeriya fa sun ƙara samun gagarumar nasara ta ƙara wato dai cafke Buzu Kacalla tare kuma da wasu kalan mashina kimanin guda 30 da kuma kama wasu bindigu. Tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, dama fa ɗan ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle, wato dai takwaran Bello Turji Kacalla, ya ce tabbas fa nan ba da jimawa ba sai sun kawo ƙarshen Bello Turji. Wato dai masu saurare, da shi da Janar Christopher Musa suke wannan zafafan martani tare kuma da bawa sojojin da suka kashe Halilu Buzu da kuma dai Aleru kyautar kuɗi kimanin naira miliyan 1,000,000 su 10 domin su je su ɗan yi fati tukunna kafin a dawo bakin daga. To yanzu masu saurare, babu abin da ce da sojojin ƙasar ta Najeriya fa sai godiya da hamdala, tare kuma da masu saurare gode Allah da Allah wato da yake a halin yanzu Allah fa yake ba su nasarar ganin cewa an kawo ƙarshen wannan ta'addanci da kuma dai fa kidnapping ɗin a ƙasar ta Najeriya. Shin masu saurare, kuma fa kuna goyon bayan cewa fa a cigaba da fafatawa ne da Bello Turji Kacalla, ko kuma dai masu saurare kun fi so a zo a zauna a teburin sulhu domin ganin cewa fa an kawo ƙarshen wannan ɗan ta'adda, ko dai masu saurare kun fi so a zauna a teburin sulhu a sulhunta a masa abin da yake so a rabu lafiya salin alin? Masu saurare sai sun da ku a sashen namu na comment domin kuma mu ji irin naku ra'ayoyin game da wato dai mazajen fama sojin ƙasar Najeriya da kuma dai fa wato dai abin farauta Bello Turji Kacalla. Masu saurare, da karkanin muka kawo ƙarshen labaran namu yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu anjima domin kawo muku wasu sahihan labaran. Masu saurare, muna fatan cewa kuna jin daɗin labaran namu a kodayaushe. To masu saurare, mu huta lafiya. Sana da mu da alkhairansa. Amin summa amin. Allah sa mu cika da kyau da imani, ya ba mu yin kyakkyawan ƙarshe. Mu huta lafiya. Allah sa mu dace.